أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 11 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya zo 12 ga watan 11, 2024. Muna nan a cikin kitabu zakati, Muwatta Malik rahimahullahu ta'ala, babi na shida, babu zakati amwalil yatama wa tijarati lahum fiha. Babun fitar da zakkar dukiyan marayu da kuma hukuncin yin kasuwanci da juya dukiyar marayu. Shin idan an baka dukiyar marayu ajiya, ya halatta ka juya ta kai kasuwanci? Sannan idan ya halatta ka juya ta ɗin, idan an samu riba, ribar taka ce kai kaɗai ko tasu ce su kaɗai, ko kwa raba ribar za a yi tsakaninka da marayun? Sannan an tashi raba ribar, nasu ne ya fi yawa ko naka ne zai fi yawa, ko kai ɗaya ne? Shin ma ana fitarwa da dukiyar marayu zakkan ko ba a yi? Kafin mu shiga babin, shimfiɗar shi ne, shin ita zakka mutum take bi ko kuɗinsa?
Ba da lada.
Idan mutum take bi, ta ai mutum alƙalami baya hawa kansa sai ya zama mukallaf. At-taklif kuma shuruɗinsa shine al'aqlu wa me wal bulugu. Akwai mukallif, akwai mukallaf, akwai almukallafu bihi, akwai kuma taklif, akwai kuma shuruɗu taklif. Mukallaf wanda aka ɗora masa nauyin ya aiki da shari'a shine al'aqilul balig. Mukallif wanda ya ɗora maka kai aikin shine Allah. Taklif abinda aka ɗora maka shine al'amru wan nahyu. Sannan kuma almukallafu bihi shine abinda aka ɗora maka ɗin. Taklif kuma shine hanyoyin da aka ɗora maka. To idan mutum ne, kun ga ashe marayu suna ƙanana, ai ba su mallaki hankalinsu da za su yi zakka ba. Kamar yadda mahaukaci ma ba zai yi zakka ba a wannan ƙaulin saboda ba shi da hankali. To wannan shine mazhabar Malam Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa, shi a fahimtarsa da ra'ayinsa, saboda ba hadisi ne ƙarara. Saboda haka shi sai istinbadi cewa ba za a wa dukiyar marayu zakka ba suna ƙanana, saboda su ɗin shari'a ba ta hau kansu suna ƙanana ba, da mahaukaci da yaro. Amma jamhurin malamai, ma'ana mazhabar al-Imam Malik da al-Imam Ahmad da al-Imam Shafi'i da sauran jumhuru, sun tafi akan cewa zakka ba mutum take bi ba, kuɗi take bi. Su kuma kuɗi ba a cewa sun balaga, ba a cewa suna da hankali, saboda Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa tutahhiruhum biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Saboda kamar Allah ta'ala ya ce khuz min amwalihim sadaqatan, bai bambance tsakanin dukiyar maraya da ta wanda ba maraya ba, ta mai hankali da mara hankali, da babba da yaro, da mace da namiji. Dukiya kawai Allah ya kalla. Da haka kenan a wannan ƙaulin na jamhuru, wato mafi yawan jumhurin malamai, mafi yawan sun tafi akan cewa za a fita wa dukiyar maraya zakka. Wannan kuma shine ƙauli rajihi, shi ake amfani da shi. Don haka idan aka ban maka marayu guda uku ko huɗu ko biyar ko shida ko ɗaya, sai ka ƙirga dukiyar kowanne daga cikinsu, ba haɗa ta za a yi zakkar gaba ɗaya ba, sai kowa haƙƙinsa ya kai zakkar. Misali su 10 ne, sai aka raba Miliyan 10 babansu ya basu, sai ko aka ban masa miliyan 1, to sai a duba miliyan 1 ta isa zakka ba ko bata isa ba. Sai kuma ɗaya ya ci nasa saura 500, ɗaya ya ci nasa saura 200, ɗaya ya cinye nasa saura 100,000. Kaga wanda nasa suka kai zakka a ciki shi za a wa zakka, wanda nasa ba su kai nisabi ba to shi ba za a yi masa zakka ba. Saboda haka sai a duba, ba dunkule kuɗin za a yi zakka ba, a'a, kowa a rabansa. Kuma dama ya kamata a ce an raba, kowa ya san haƙƙinsa. An tashi fitar da zakka sai a duba haƙƙin kowa. Wannan shine a taƙaice fatawar. Kenan muna da ƙauli biyu, amma mun rinjayar da guda ɗaya. Wanne muka rinjayar? Mun rinjayar da cewa akwai zakka a cikin dukiyar marayu. Sannan na biyu, ya halatta a yi kasuwanci da dukiyar marayu. Idan an samu riba sai a raba daidai gwargwadon yadda riba ta bayar da kuma yadda kuɗin suke, yadda dai ba za a zalunci kowa ba. La tazlimuna wa la tuzlamuna, la darara wa la dirar. Babu zakati amwalil yatama wal tijarati lahum fiha. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال: اتجروا في أموال اليتامى لا تأكلها الزكاة. أرويتو سيدنا عمر ياتي ku dinga yin kasuwanci da dukiyar marayun da aka ba ku riƙo domin kada zakka ta cinye wannan dukiyar. Kenan ra'ayin Sayyidina Umar da fatawarsa a dinga juya dukiyar marayu ana fitar da zakka saboda kada a ki fitar da zakka dukiyar ta ƙare. Wa haddathani an Malikin an Abdurrahman bin al-Qasim an abihi annahu qala: kanat Aishatu talini wa akhan li yatimaini fi hajriha fa kanat tukhrij min amwalina az-zakata. Abdurrahman dan Qasim, Qasim dan Muhammad, Muhammad dan Abi Bakar, Abubakar dan Abi Quhafa, Abi Quhafa dan Amir dan Amr dan Taimi, yake cewa daga babansa annahu kanat Aishatu talini. Shi Abdurrahman shaƙiƙin Nana Aisha ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Domin sai na Abubakar yana da 'ya'ya ne guda shida, matansa huɗu da ya aura a duniya, kuma 'ya'ya shida kawai ya haifa, maza uku mata uku. Ta farko matarsa ce Kutaila, ita ce ta haifi Asma'u da Abdullahi. Sai matarsa ta biyu Ummu Ruman, ita kuma ta haifa masa Aisha da Abdurrahman. Sai matarsa ta uku ita ce Asma'u binti Umais, ta kafa masa ɗaya sa masa Muhammad. Sai matarsa ta huɗu ita ce Habiba bintu Kharija, ta haifa masa ɗaya, bayan ya rasu ma aka sa mata Ummu Kulthum. So ‘ya'yansa guda shida kenan. To shi Abdurrahman shi shaƙiƙin Nana Aisha ne, da ya rasu Nana Aisha ce take riƙon ‘ya'yansa. To akwai ‘yar dukiyarsa da ya bari, Nana Aisha tana fitar da zakka daga wannan dukiya da take riƙewa na ‘ya'yan ɗan uwanta. Shine yake cewa a kanat Aishatu talini, talini take kula da ni, wa akhan li, da ɗan uwana, kyakenan su biyu ne, yatimaini, marayu ne mu, fi hajariha, muna cikin kulawarta. Fa kanat tukhriju az-zakata, ta kasance tana fidda zakka min amwalina, daga dukiyarmu. Kenan mazhaban na Aisha ta yi daidai da mazhaban Sayyidina Umar na fitar da zakka daga dukiyar marayu. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wa sallam kanat tu'ti amwal al-yatama alladhina fi hajriha man yattajir lahum fiha. Daga dai Imam Malik, daga Ubaidullah, daga Yahaya, daga Malik, cewa na Aisha mata Annabi alaihi salatu wassalam kanat tu'ti, ta kasance take bayar da amwalal yatama, dukiyan marayu, alladhina fi hajriha, wanda take kula da su, man yattajiru lahum fiha, wanda zai dinga juya musu. In ta samu amintacce sai ta bashi dukiyar marayu ya dinga juyawa, ana samun riba. So dan an batta kullum ana fidda zakka, ana fidda zakka, sai ta ƙare. Wa haddathani an Malikin an Yahya bin Sa'id annahu ishtara li bani akhihi yatama fi hajrihi malan fa bi'a zalika al-malu ba'du bi malin kathirin. To wannan aikace kenan. Yahya bin Sa'id al-Ansari annahu ishtara, ya siya, li bani akhihi, ga 'ya'yan ɗan uwansa, yatama, marayu, Fi hajarihi, wanda suke cikin kulawarsa, malan, ya sai musu wani, ya yi musu canjin kuɗi. Fa bi a zalikal malu, sai aka siyar da wannan kuɗin ko wannan kadarar, ba'adu, bayan lokaci mai tsawo, bi malin kathirin, aka samu riba mai yawa. Shi sa an ba mutum dukiyar marayu, sai sai musu fili, ko ya sai musu kango, ko ya sai musu gona, ko ya sai musu shaya, kadda a aje su, sai zama ana juyawa. Kafin su girma sai kaga kuɗin nan da kaɗan ne, amma sun dawo masu yawa. Man kana ganiyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf.
Allah ya ba da lada.
Qala Malik: la ba'sa bit tijarati fi amwalil yatama lahum idha kana al waliyyu ma'dhunan wala ara alaihi damanan. Imam Malik ya ce la ba'asa, ba wani laifi, bit tijarati, a dinga yin kasuwanci, fi amwalil yatama, a cikin kuɗin marayu, lahum, a dinga juya musu kuɗin, idza kana waliyu ma'azunan, idan dai an bashi izini, ko ma'amunan, amintacce ne, ma'azunan ma'amunan, ya zama amintacce ne kuma yana da ƙwarewa a kasuwancin. Wala ara alaihi damanan, idan aka bashi dukiyar marayun ya juya, sai barayi suka ƙwace ko aka samu asara, ba za a ce ya biya ba. Amma in yayi sakaci, yadul amini, in ji fuqaha'u, la tadmanu illa bi ta'addi aw tafarid. Hannun amintacce ba ta biyan abin da ya bata a hannunta sai an samu sakaci ko kuma an samu wuce gona da iri. Da haka a taƙaice waɗannan su ne bayani dangane ga yanzu da wata natija za mu fita game da kasuwanci da dukiyar marayu. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta a juya dukiyar marayu ko ai kasuwancin, an samu riba, ya za a yi da ita?
Nasu amani.
Na'am.
Ba su bani.
Tayewa wanda zai juya ya ce, a ni na da kuɗi na, zan juya musu ne fi sabilillah, kenan an samu riba ta su ce su duka. Ta ya ce, to ni ma fa gaskiya a buge nake, an bani ina juya wannan, in bana ɗiban wani abu, to gaskiya ni ma za a samu matsala. To sai a duba wahalarsa, a duba ladansa, a ce to an samu ribar a dinga bashi kaso kaza a ciki. To sannan na uku, mun ji cewa dukiyar marayu idan aka ba wa mutum amintacce yana kasuwanci ana samun riba, to sai kuma aka samu asarar da ba sakaci a ciki, to a fatawar Imamu Malik babu ramuwa a kansa. Babu zakatul mirath. To shin wannan matsala ta biyu kuma, gado, za a ma gado zakka ko ba za a ma gado zakka ba? Yau ɗin nan sai aka baka zakka yanzu yanzu, sai aka yi rasuwa ga wanda zaka ci gadonsa, sai ban miliyan 1000. Sai aka ce miliyan 1000n nan kuma kai kaɗai ne mai cin gadonsa, aka ɗauki miliyan 1000 aka danƙa ma. Yanzu ka zama kafin minti ɗaya zuwa yanzu, a minti ɗayan baya mutsiyaci ne kai, a minti ɗayan yanzu kuma mai arziki ne kai. To tun da yanzu ka mallaki miliyan 1000, yanzu za ka yi zakka ko sai ka jira shekara ta zo? Ko yanzu da ka samu yanzu za ka yi zakka, ko a'a, tun da yau ka samu, daga yau za ka fara lissafin samunka, sai shekara ta zo za ka yi zakka? Ba ne a ciki? Sai shekara ta zo ko? Tun da yau ka samu kuɗin ai. Yauwa. حدثني يا عن مالك أنه قال إن الرجل إذا هلك, idan mutum ya mutu, kaka ce ya halaka. Muna aka ce ya halaka ai kamar zagi ne. Ko aka ce babanka ya halaka, ai kaga ji zaka da, amma su Laraba sukan iya ce halaka da ma'anan mata. To amma dai luga ce wacce take bata shahara sosai ba. To yasa mu a nan in ka zo fassarawa kaka ce innar rajula iza halaka, idan mutum ya halaka, sai ka ce idan mutum ya rasu. Walam yu'addi zakata malihi, amma bai fidda zakka ba, yayi sakaci bai fidda zakka ba sai ya mutu. Inni ara an yu'khadha zalika min thulusi malihi. Imam Malik ya ce to a fidda zakka a ɗaya bisa uku na kuɗinsa. Babansu ne ya ƙi fidda zakka, shekara ɗaya bai zakka ba, 'yansa suna kali, shekara 2 bai ba, shekara 3 bai ba, huɗu, biyar, sai faɗi ya mutu. To sai 'yan suka zo za a raba gado, sai alƙali ya ce to ko malam ya ce to ina ga saboda baban ku kai je sha duka a lahira bai fidda zakka ta shekara 5 ba, ina ga kuna ga a fitan masa ko kuwa ya kuke gani? Sai ce gaskiya baba fa in an fitar ɗin nan kuɗin za su ragu, kuma shi baba yana da rai ya ƙi ba, shi mai sa bai yi ba, kawai a bar shi ya je lahira ya karɓa abin da ya shuka. Wasu yayan suka ce haka, wasu suka ce a'a, ai kuɗin nan na baba ne, A ciki ya ci da mu, ya sha da mu, ya mana gida, ya biya mana kuɗin makaranta. Dan Allah ya jarabci baba da rowa ya ƙi fidda haƙƙin Allah, ai mu ƴaƴansa masu cetonsa ne, ko bashi ake bin sa, ai masu biya masa ne. Shikenan aka ce sai waɗanda suka ce to yanzu a raba ku sai ku yi zakkar, mu ba za mu yi ba. Ko suka ce a mun ittifaki a yi, ko mun ittifaki ka a yi. To sai Imam Malik ya ce ba za a saurare su ba, a duba sulusi, 1/3 na dukiyarsa, in dai zakka ba ta wuce 1/3 ba, a fitar masa daga cikin sulusi. Sai ya zama kamar mutum kenan in zai rasu yayi wasiya ne, tunda Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin. To a ɗauka wannan wasiya ce. Wasu ka ce a ba ma magana wasiya, bashi ne ai. Fa haqqu fa dainullah a haqqu an yuqda. Bashin Allah shi yafi cancanta ai me a biya. Allah na bin sa bashi, to mutane ma suna bin sa bashi ana biya, balle bashin Allah. Wala yujawazu biha thuluth. Imam Malik ya ce amma ka ta wuce sulusi. A fidda zakar, an ga ta haura sulusi sai a fitar da abin da ya sawaka daga sulusi, ragowar kuma ya je ya bayani. Wa tubadda alal wasaya, kuma a fara fidda zakar kafin a fitar da wasiya. Dama baban ya rasu ya ce in na mutu a ɗauka za a gina masallaci, a ɗauka za a yi kaza, a yi kaza. To duk sai a ƙi yin wannan, sai an fara fidda zakka, domin ita ce hatsari a lahira. Waccan sadaka ce, wannan ko wajibi ce. Wa araha bi manzilati daina alaihi. Imam Malik ce ina ganin bashi ne a kansa ai da yake fitar da zakkar nan. Walidhalika ra'aytu an tubadda ala alwasaya. Haka Imam Malik ce ina ganin a fara fidda ita kafin a fitar da wasiya. Qal wa dhalika idza awsa biha almayyitu. Amma fa da sharadi in zai mutum ya ce ‘ya'yana, dan Allah ina muku wasiya, na yi sakaci ban fidda haƙƙin Allah ba na wannan shekarar, dan Allah da na mutu ku fitar. Amma sai ya shiru. Fa fa'ala zalika ahluhu, iyalansa suka fitar mar da zakar. Fa zalika hasanun. Imam Ali ce yan kirki sun kyauta. Wa in lam yaf'al zalika ahluhu, idan iyalan suka ce kai gaskiya baba wallahi ba za mu yi masa zakar nan mutum da shi ma yaƙi, lam yalzamhum zalik. Imam Ali ce bai hau kansu ba. To saboda kun ga in ƴaƴa suka ce babanmu ya yi sakaci bai fidda zakka ba, Imam Malik ce su fitan masa, sun kyauta, ƴaƴan kirki. In suka ce gaskiya ba za mu yi ba, ya ce to ba za a kai su ƙara kotu a ce sai sun yi dole ba. Shi uban me yasa ya ƙi? To qala was sunnatu indana allati la ikhtilafa fiha, allati la ikhtilafa fiha. Yace sunna a gurinmu wanda babu saɓani, annahu la yajibu ala warithin zakatun fi malin warithahu fi dainin. Yace baya zama wajibi akan mutumin da ya gaji kuɗi ya fidda zakka dainin, ko kuma yanzu na aka biya ka bashi, mutum kake bi bashi, bashin ya shekara 10 a hannunsa, sai yau ya baka, da ya cinye ma, aka yi ta shari'a, sai daga baya baka. To in ya baka ba yanzu za ka yi zakkan ba. Wasu sun ce ka fidda ta shekara ɗaya a ciki, tunda kamar wani sabuntar mallaka kai. Amma bashin da ke hannun jama'a wanda kai ka bar shi a hannunsu, da kaga dama za su baka abinka, wannan duk sanda ka tashi zakka sai ka lissafa shi a ciki ka fidda zakka. Amma bashin da an riga an cinye maka, har kayi Allah ya isa ma ka haƙura, daga baya sai aka kawo maka, to wannan sai ka fidda zakkar shekara guda. Ko kana da kadara da ta riƙe ma wuya, ka sa filin can a kasuwa miliyan 50, sai da aka shekara 5 ba a samu mai siye ba, kana ta jira, to in an samu an siya sai ka fidda zakkar shekara ɗaya. Shi da fatawar Imam Malik. Wala ardin, ko wata kadara ce ta riƙe masa wuya bata siyu ba, to ranar da ya sai da ita to ba lokacin zai zakka ba. Wala darin, ko gida, wala abdin, ko ya mallaki bawa, wala walidatin, ko baiwa, hatta ya hula ala thamani ma ba'a min zalik, har sai shekara ta kewayo akan abin da ya siyar ɗin nan. Aw qatadal hawlu min yawmi ba'ahu wa qabadahu, ko kuma alhawlu shekara wato ta tabbata min yawmi ba'ahu, daga ranar da ya siye shi, wa qabadahu ya karɓa, aw qatada, ko kuma ya karɓi bashi. Idan aka biya ka bashi ko kuma ka sai da wani abu sai ka karɓi kuɗin, to shikenan zakkar shekara ɗaya kawai za ka yi. Qala Maliku as-sunnatu indana annahu la tajibu ala warithin min malin warisahu zakatu. Imam Malik ya ce a sunna a gurinmu, wato tabbataccen abu a gurinmu, mutum ya gaji kuɗi yau to ba zai yi zakka yau ba hatta ya hula alaihi alhaulu, sai shekara ta zagayo.
Wannan shine fatawar Imam Malik. Kenan a nan kun ga bai kawo mana hadisi ko ɗaya ba, fatawoyi ya kawo mana. Kenan a mazhabar Imam Malik ko a ra'ayin Imam Malik cewa idan mutum aka bashi gadon sa yau, in gadon ya kai nisabi, to ba za ka yi zakka yau ba har sai shekara ta zagayo. Ko? Aka ce babanka ya ban maka miliyan 1000, an miƙa maka cek ko kadara ta miliyan 1000, ka zama mai miliyan 1000 yanzu, kuma ba za ka yi zakka yau ba sai shekara ta kewayo. In ka cinye miliyan dubun ka kafin shekara ta kewayo, shikenan ka yi kuɗi ba ka yi zakka ba, ka cinye abinka. Babu zakati fil daini, babun zakka dangane ga bashi. A nan zai ƙara bayani akan waccan mas'ala ta bashi da ya kawo a can. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد أن عثمان بن عفان كان يقول هذا شهر زكاتكم. Amma ya gane kuɗin mutane, duk mai kuɗin garin an san su, sai ya ce kai, watan zakkarka ya zo. Yana huɗu baje ce kai, dama wannan kuɗin ka fara kuɗi daga wannan watan, to zakka ya zo, ka fidda naka. To da lokacin malam an yi arziki lokacin Usman. Shi da ake kira ya jama'a, wanda bai karɓi hatsinsa da geransa ba, bai karɓi mansa ba, bai karɓi albashinsa ba, dan Allah ya je ya karɓa, baitul mali ta cika, ana so a zuba wasu kuɗin ba guri. Kowa ya ce wallahi na karɓa, sai dai wata na gaba. Arziki ya yi yawa, ana cigiyar wanda bai karɓi haƙƙinsa ba zai karɓa, saboda mai zai lalace hatsi. Kuma da ka san ba a baka gero sai dai a dako maka, ba a baka masara sai an niƙo maka an tankaɗe, yadda da ka zo barbaɗa za ka yi kawai ka yi tuƙe, ka yi talge, ka tuƙa tuwo kawai. An gama niƙa maka, an tankaɗe da matankaɗi, an sa rariya an tankaɗe. Haka ake kawo mutum abu. Bugarin sai tukunya. Faman kana alaihi dainun, duk wanda ya san ana bin sa bashi, falyu'addi daina, to ya je biya bashi. Hatta tahsula amwalukum, har dukiyarku ta tabbata, fa tu'adduna minhu zakata, ku fidda zakka. Saboda haka wanda yake da miliyan 1000 ake bin sa miliyan 500, kaga miliyan 100 zai wa zakka, sai ya je biya miliyan 500. Tunda ai sai ka fidda bashin za ka yi zakkar. Sai dai idan bashin da ba a karɓa ne, irin na kamfani ko na banki ko na kaza, wanda shi kake ta juyawa, wannan ba zai hana ka zakka ba, sai kai ta zakka, tunda kuɗin kamar an bar su a hannunka kenan. Amma bashin da ake bin ka yanzu yanzu ake son ka biya, to sai ka fara fidda shi sannan ka yi zakka. Wa haddathani an Malikin an Ayyuba bin Abi Tamimata Sakhtiyani. As-Sakhtiyani yana sai da fata ɗanya, irin masu sana'a fata ce. To shine ita kuma fata sunanta sakhta, shine ake kiransa Sakhtiyani, mai sai da fata, malamin hadisi kuma dan bugun fata, ba abin da ya shafe shi. Ana Umar bin Abdul Aziz kataba fi malin qabadahu ba'd al-wulati zulman. Umar dan Abdul Aziz, adilin sarkin nan, ya rubuta wa wani gwamnansa da ya karɓi kuɗin mutane ba haƙƙi, ya ce mayan musu. Ya amuruhu bi raddihi ila ahli, ya ce ka mayan musu da kuɗinsu. Wasu ka kawo ƙara cewa gwamnansu ya karɓi musu kuɗi, ya ce mayan musu da kuɗinsu. Gwamnati na ba a zalunci. Shi dama ya shahara bi raddil mazalim. In aka zo kace an ƙwace maka gona, sai ya kafa kwamiti, in ya tabbata taka ce sai a mayan ma. Da aka sai da ya tsiya ta duk masu mulkin zamanin saboda suka karɓi kayan mutane. Shi kuma da ya zo ya hau ya ce to abin da za a fara da shi raddul mazalim, a gyara abin da aka yi a baya. Duk wanda a da can aka nuna masa ƙarfin mulki aka ƙwace masa gida ko gona ko kanti ko shago ko awaki ko mata ko baiwa ko kaza, ya kawo ƙara, in ya tabbata nasa ne a maimar da abinsa. Dama wani an masa shari'a bai ji daɗi ba, ya je kotun Allah ya isa. To sai ya zo ya ce to dama akwai wani ɗan sarki da muka yi rigima da shi, akwai haƙƙi na a kansa, an bincika an ga akwai, sai a baka abinka. Raddul mazalim kenan. Wa yu'khadhu zakatuhu lima madha min as-sinin, ya ce kuma a karɓi zakkarsa na abin da ya wuce na shekaru. Thumma Aqaba ba'da zalika bi kitabin, da ya ce wannan kuɗin da aka karɓa na zalunci na mutane a mayan musu da kuɗin su ko shekara nawa yayi a hannun gwamnati, sannan a fitar da zakka na shekarun da kuɗin suka yi. Sai canza fatawa ya ce kai, ka a karɓi zakka nan sai ta shekara ɗaya. Wa thumma Aqaba, sannan ya sake mai da littafi na biyu ya soke wancan.
Ba'da zalika bi kitabin alla yu'khadha minhu illa zakatun wahidatun. Yace a karɓi zakka ɗaya kawai. Fa innahu kana dimaran, domin kuɗi ne da suka zama an riƙe su, gwamnati ta riƙe su, ta kuma kama an cuci masu su ko. Wa haddathani an Malikin an Yazid bin Khusayfata annahu sa'ala Sulaiman bin Yasar an rajulin lahu malun wa alayhi daynun mithluhu aw alayhi zakatun, a alayhi zakatun, fa qala la. Mutum da yake da miliyan 100 kuma na banki ne, su suka ba shi rance yake juyawa, zai yi zakka? Jiwa? Shi ba zai zakka ba tunda kuɗin bashi ne. Su bankin ne za su gaya waɗanda suka ba da ajiya a ciki su fidda zakka. Amma shi yanzu kuɗin mutane, to wa zai wa zakka? Tunda masu kuɗin za su yi. Shi da aka bashi kuma ya kuma yi, shi da ba nasa ba. Sai dai ware iya nasa a ciki. Kama a ce a ciki na bashin 90 ne, nasa 10 ne, to sai fitar da iya zakka 10. Wannan shi ne fatawar Suleiman bin Yasar. Ba wai hadisi ba ne, fatawa ce. In an samu saɓaninta sai a karɓa in ya fi hujja. Qala Malikun al'amru allazi la ikhtilafa fihi indana fi ad-daini, ya ce al'amarin da babu saɓani a gurinmu dangane ga bashi, anna sahibahu, cewa lalle wanda ake bin sa bashi ko yake da bashi, la yuzakkihi, ba zai yi zakkarsa ba, hatta ya qabidahu, har sai ya karɓa. Amma an kasa bashin biyu, akwai bashin da ƙwace maka aka yi kana neman ka karɓo da ƙarfi, akwai kuma bashin da an kace a miƙo za a miƙo yanzu, to wannan zaka iya fitar masa da zakka ko baka karɓa ba. Wa in aqama, ko da bashin nan ya tsaya ko ya kwa inda lazi huwa alaihi sinina zawati adadin, ko da bashin nan ya ɗau shekaru a hannun wanda ake bi bashin, ranar da aka baka sai ka fidda na shekara ɗaya. Thumma qabadahu sahibuhu, sannan mai shi ya karɓo, lam tajib alaihi illa zakatun wahidatun, zakka ɗaya ce ta hau kansa. Fa in qabada minhu shay'an la tajib fi zakatun, aka bashi wani shashi na kuɗin wanda bai kai nisabi ba, fa innahu in kana lahu malun, idan yana da wata dukiya suwallazi qubida, sabanin wanda banda wanda aka karɓa, tajibu fihi zakatu, wanda zakata zaba a ciki, fa innahu yuzakka ma'a ma qabada min dainihi zalik, sai ya hada da wancan bashin da ya karbo da dukiyar da ke hannunsa, in ya kai nisabi sai ya fidda zakka. Qala wa in lam yakul lahu nadun, in ko bashi da uwar kuɗi, bashi da ruwan kuɗi, gairu lazikta min dainihi, sai iya wannan da ya karɓo bashi na bashin sa, wa kana lazikta min dainihi, sannan abin da ya karɓo na bashin, la tajibu fihi zakatu, bai kai ai masa zakka ba, fala zakata alaihi fihi, babu zakka. Kana bin mutum 100,000, a miliyan 100, sai baka miliyan 1, to kuma aka auna miliyan 1 misali bata kai zakka ba, kaga ba za ka fitar da zakkan miliyan 1 ba. To amma sai zama a hannunka akwai wasu miliyoyin, in ka hada da wannan zai kai nisabi, sai kai zakka. Sai ranar da aka baka abin da ya kai nisabi sannan ne za ka fitar da zakkar. Sai baka abin da ya kai nisabi, ko a lissafin azurfa ko a lissafin zinare, sai ka fitar da zakka. Mun ce zakka ana auna ta da zinare, ana auna ta da azurfa. In ka auna ta da azurfa giram, in kana da azurfa giram 595 sai ka fitar da zakka. Idan kana da zinare giram 85 sai ka fitar da zakka. Shi ita azurfa sai ta kai giram 500 da 95, 595 shine giram 595 shine nisabin azurfa. Shi kuma dinare in ya kai giram 85, tunda yanzu da giram ake amfani, shi sa ake auna shi da giram giram. In ka je ma yanzu ka ce musu wani ma'aunin wani waye waye, ba za a gane ba, sai dai ka ce giram shine ma'auni yanzu. Walakin liyahfaz adada maqtada, sai dai ka kiyaye nawa ka karɓo. Abin da ka karɓa kana tarawa kana lissafawa, ko da kashewa kake, idan ya kai nisabi sai kai zakka. Fa in iqtada ba'da zalika adada, idan ya karɓo bashin abin da ya adadin sa ya kai ma tatimmu bihi zakatu ma amma qabada qabla zalika, in ya hada da abin da ya karɓo da abin da ya karɓa yanzu, Ya ga ya kai nisabi ko, fa alaihi fihi zakatu, sai ya fidda zakka. Qala fa in kana qad istahalaka maqtada awwalan, in ko dan karɓa a kashe ni, a baka ka kashe, in an bashi kashewa yake yi awwalan, thumma aw lam yastahlikhu, ko bai kashe ba, duk ɗaya ne. Qala fa zakatu wajibatun alaihi ma maqtada min dainihi, duk da haka zakka ta zama wajibi a kansa da abin da ya karɓo na bashinsa. Fa iza balaga maqtada 20 dinaran ainan, idan abin da ya karɓa ɗin nan ya kai dinare 20, wanda shine nisabin zakka, aw mi'atai dirhamin, ko ya kai dirhami 200, fa alaihi fihi zakatu, sai ya fidda zakka. Thumma maqtadahu ba'da zalika min qalilin, sannan abin da ya karɓo bayan haka na kaɗan, au kathirin, ko mai yawa, fa alaihi fihi zakatu bi hasabi zalik, shi ma sai ya fitar mar da zakka domin juz'in kuɗin sa ne. Misali yana bin miliyan 10, sai aka bashi biyu, a lissafi ko biya kai zakka, sai fitar da 50,000. Sai kuma aka sake bashi miliyan 1, ita ma sai fitar mata 25,000. Ya sake karɓar miliyan 1, sai fitar da 25,000. Duk abin da ya shigo hannunsa sai ya dinga raba shi 40 yana fitar da zakkarsa. Kaga in ya lissafa gaba ɗaya zai ga ya fitar da 1 over 40 na dukiyar baki ɗaya.
Ba da lada.
Maimakon ya ce ka fitar da 1 over 40 ɗin ayya wanda ka karɓa, kaga zai zama da yawa. To sai ya ce duk wanda ya fito sai ka dinga fitar da 1 over 40, tunda tun farko ka samu nisabi. Qala malikun wa dalilu ala daini, ya ce dalilin da yasa nace bashi ya gibu a awaman, ya bace a hannun wani shekaru bai biya ka ba, summa yuqtada, sannan aka biya shi, fala yakunu fihi illa zakatun wahidatun, sai zakka ɗaya kaɗai zaka yi. Innal uruda takunu littijarati inda rajul awaman, ya ce wata ran kakan sai kango ko ka sai fili ko ka sai kaya su kisiyuwa ka bar su a sito. Dama akwai mudir, akwai muhtakir, su ne 'yan kasuwa. Muhtakir mai siya ya ɓoye sai ya tashi siyar. Mudir siyi yanzu, ci riba, ka siyar yanzu, shine mudir. Na kasuwanci iri biyu ne. Wani akwai wanda ya riga ya kasa, in kana so ka siye duka ma yau ka siye. Wani kuma sai ya ce ba, ya ce wallahi ba ka na ya ma rufe kantin, saboda ya ga abin zai tashi, ya lissafa ga nan da wata 3 abin zai tashi. Sai ya ce in ka zo siya, sai ya ce wallahi babu kayan nan sun ƙare. Sai ce yaya sun tashi? Ce Alhaji da saura. Ya ce to ga shi yanzu kaga wannan zuciyarsa in ta an aka yi arha shi yake ji. Shi amfani shi matsalar mai ihtikari baya son ya ji arha. To ko da wannan musifa aka baka ta ishe ka bala'i, saboda ka ɓoye kayanka, masararka buhu 1000 ko geranka buhu 1000 ko accanka ko ibiranka ko sukarinka ko wakenka, to ba ka so a ce kasuwa ta yi ƙasa. Allah Allah kake yi a yi tsada. Amma an ce Alhaji ai kayan nan sun faɗi, ce inna lillahi sun faɗi, la haula wala, ai kaya sun yi arha baje baje a kasuwa, ce la haula wala quwwata, na so a ji an dan shiga musifa mu dan samu riba. To kaga wannan ma ya ishe mutum kana wa al'umma fatan musifa, don tunda ka aje dan su tashi, ka so su sako tsakani da Allah fa. Ka ɓoye kayan nan ne dan su tashi sai suka ki tashi, ko kuma ka ɓoye dan su tashi sai suka sako, za ka yi murna da sako wasu? To wannan shine muhtakir, mai ɓoye kaya sai sun tashi. Shi ko mudir, su yi yanzu siyar yanzu. Yanzu ne sai tirela guda ta sukari, sai wani ya ce Alhaji a ɗan ɗora maka 1,000, ya ce Allah ya sa albarka, kawo, ba abin da ya shafe. Sai ya ce kai sake siyo min wani. Mudir kenan, yudiru suqa, ya siya ya siyar, ya siya ya siyar. Shi ne wanda zaka kullum ba kuɗi a hannunsa, an sai da wancan, an sai wancan, an sai da wancan, an sai wancan, ga kaya amma ka laluba a jinsu wata ran ba kuɗi, amma kuma duk kuɗin nasa ne. Saboda riƙe kuɗi a hannun ɗan kasuwa in dai ba wani abu yake jira ba, shi ma matsala ne. Ai kuɗi in ka ga masu kuɗi suna cewa masu kuɗi, ba fa kuɗin zaka je ka tarar him a gabansu ba, kayan da suke juyawa ake wa kuɗin, sai a ce suna da kuɗi. Amma ɗan kasuwa ya riƙe kuɗi ba su ƙaru ba su ragu ba, ai ba iyawa ba ne. Aje kuɗi a banki ɗan kasuwa in dai ba wani abu yake jira ba, ai ɗan kasuwa in kaga mutum yana aje kuɗi a banki to bai ƙware a kasuwanci. Shi ɗan kasuwa kullum sai dai ya siya ya siyar, ya siya ya siyar. Kai ku a banki sai dai ai ta ɗiba, ai ta ɗiba kuɗin alert, kuɗin wane ne, kuɗin services kaza, ai ta yankan maka kuɗi. Ice to innal uruda, ice kaga kadarori, takunu littijarati, Takan zama na kasuwanci inda rajuli a awaman, shekaru bai siyar ba, thumma yabi'uha, sannan Allah ya kawo kasuwa a siyar. Falaysa alaihi fi athmaniha, ya ce babu a kansa dangane ga wannan kuɗi illa zakatun wahidatun, zakka ɗaya zai yi, duk da yayi shekaru ba a siyar ba. Wa zalika annahu laysa ala sahibid daini aw al-urudi, ya ce domin babu akan ma'abocin bashi ko kuma wanda yake da kadarori an yi khurja zakata zalika dain, ya fitar da zakar wannan bashi, aw al-urud, ko wannan kadarori, min malin, daga wani kuɗi, siwahu, in ba su ba, tunda ba su siyu ba su sai a jira zakkarsu. Wa inna ma yukhruju zakata kulli shay'in minhu, komai ana fitar zakkarsa ne daga gare shi. Wala yukhruju zakata min shay'in an shay'in gairihi, ba za a fitar zakkar wani abu daga wani abu ba. Kana kiwo, kana noma, ba za ka fitar zakkar noma daga kiwo, ka fitar kiwo daga noma ba. In noma ya kai nisabi a yi zakka, in kiwo ya kai nisabi a yi zakka, in kuɗi sun kai nisabi a yi zakka. Kowanne zakkarsa daban-daban ake, kuma ma zakka ta bambanta. Zakkar noma 1 over 10 ne, zakkar awaki 1 over 40 ne, zakkar kuɗi 1 over 40. Kaga kowanne ya bambanta. Zakkar rikazi 1 over 5 ne, da haka kowanne da nasa. Qala Malikun: al'amru indana fir rajuli, al'amari gurinmu, mazhabanmu kenan, fir rajuli yakunu alaihi dainun, mutumin da ake bin sa bashi, alaihi dainun ba lahu dainun ba. Ku gane bambancin, an ce alaihi dainun shi ake bi, lahu dainun kuma shi yake bi. Lahu, alaihi, yawa shine bambanci. Wa indahu min al-urudi, amma fa ya mallaki kadarori, ma fihi wafa'un lima alaihi min ad-daini, wanda wannan kadarorin za su iya biyan wannan bashin. Wa yakunu indahu min an-nadi, a hannunsa kuma akwai tsabar kuɗi, siwa zalika, bayan wannan, ma tajibu fihi zakatu, wanda zakka take zama wajibi a ciki, fa innahu yuzakki ma biyadihi, zai fidda zakka abin da ke hannunsa, min nadin, na tsabar kuɗi, tajibu fihi zakatu, wanda zakka ta wajaba a kansa. Ka Imam Malik ya farke laya. Ka san baka karɓar bashi sai da collateral ake kiransa ko sai ka ba da jingina. Misali, kana da gida, gidan nan naka ya ko katuwar gona ko katon gareji zai kai miliyan 100. In ka je banki za su baka bashi, ai wannan takaddun wannan filin za su karɓa su baka kuɗin ko? Sai suka karɓi takaddun wannan filin. Kaga su a gurinsu wannan filin shine daidai kuɗin da suka baka. Yanzu kuɗin a wajen Imam Malik kamar naka ne, domin kana da wata kadara da ta tsaya a matsayin kuɗin. Sai ce to dole ka yi zakka. Ashe a fatawar Imam Malik duk wanda ya karɓo bashin banki sai ya yi zakka. Babu kuma a Najeriya wani ya ƙara ce mana ai shi kuɗinsa a banki ya ranto su, don haka shi kuɗin banki ne ba zai zakka ba. Imam Malik ya ce da bankin za su baka kuɗi ba sai da ka ba su kadara ba, to wannan kadara ita ce a bakacin kuɗinka, wannan kuɗin dole sai ka yi zakka. Saboda haka masu cewa ba za su yi zakka ba saboda bashi suka karɓo, mutukar bashin an baka shine da jinginar da kai ka bayar, ashe kai mai kuɗi ne. Wannan jinginar taka in ka kasa fito da bashi, me za a siyar? Kuma banki zai ɗauki miliyan 100 ya baka, baka kawo wani abu da ya yi miliyan 100 ba. Ashe bankuna suna ba wa masu kuɗi bashi ne ba talakawa ba. Ko? In ko za a baka na talaka, ba za a baka iya wanda zai wuce farashin hularka ba. A ce bai 20,000 ko 50 ko 100, inda ko ka cinye ba a san wani abu. Amma za a baka miliyoyin kuɗi, to sai ka kawo certificate ko na gidanka ko na filinka ko na gonarka ko na wani abu su riƙe. Idan ka ga suka ga bashi ya lalace, sai su sai da wannan abu. Ashe kenan duk masu bashi a Najeriya masu arziki ne. Imam Malik ya tona asiri. Yawwa, ya ce in dai har ka ba da kadara aka baka bashi, to wannan kadara ita ce a bakacin bashin. Yanzu wannan kuɗin da kake juyawa naka ne kawai, in shekara ta kai zakka. Saboda haka ku isan musu waɗanda ba sa zakka ɗin nan, in an magana su ce magana bashi ne. To gashi Imam Malik ya farke laya a cikin Muwaɗɗa. In dai Malikiya kake yi, to sai kai bashi, sai kai zakka. In ko baka Malikiya, sai ka gaya mana mazhabar da kake yi kuma. Wa zalika annahu laysa ala sahibid daini, ya ce don babu akan wanda ake bi bashi, awul urudi, ko kuma kadarori, an yi khurja zakata zalika daini nan ne. Sai ce wa in lam yakun indahu min al urud wan naqdi, In ko ba shi da wata kadara, kuɗin aka ɗauka aka ba shi, babu kadara, banki kawai yadda da kai baka miliyan 100, ba ka da abin miliyan 100 a gida, to ba za ka yi zakka ba. Saboda wannan miliyan 100n ai ba ka da wani abu da za ka iya biya. Tunda ba ka da abin da za ka iya biya a hannunka, to kuɗin banki ne. Suna bawa? Aba a kar makalla. Yanzu ka je ka ce da Allah a dubi girma na, a garin tsawo na, a dubi kaza na, a dubi kima ta, za ta yi miliyan 100, da Allah ban miliyan 100, za su baka ba? A gani? Na'am? Ai shi ne, to kaji fa. Wa in lam yakun indahu min al-urud, in ko ba shi da wata kadara, wan naqdi, da tsaba kuɗi, illa wafa'u dainihi, sai biyan bashin sa, to fala zakata alaihi hatta yakuna indahu minan nadi, sai yana da tsabar kuɗi, fadlun an dainihi, wanda ta rugu daga bashin sa, ma ta fihi zakatu, wanda zakatu ke zama wajibi, fa alaihi an yuzakkiyahu. To kaji wata kuma fatawa ta biyu. Imam Malik ya ce kai ne kake da kadara, kake kuma da kuɗi, miliyan 100 kake juyawa, kuma kana da gidan miliyan 100. Sai ka ga miliyan 100 nan baya isan ka kasuwanci, sai ka je banki ka ce su baka rancen miliyan 100 ka ƙara zama miliyan 100, su karɓi gidanka a bakacin miliyan 100 ɗin su riƙe. To da haka yanzu ya zama wannan bashi da ka karɓo nin miliyan 100 na banki shine daidai da wannan kadarar ta gidanka. Shi kuma wannan 100 naka sai ka dinga yi musu zakka, wancan ma ka dinga yi masa zakka. In kuma ya zama cewa sai banki suka karɓi abinka na miliyan 100 sai suka baka miliyan 200, to kaga yanzu gidan ƙimar gidanka daidai take da miliyan 100. Miliyan 100 kuma ya zama me? Ya zama bashi. To in ka tashi sai ka dinga yi zakkan miliyan 100, miliyan 100 kuma ka ɗauka na banki ne. Shi sa ya ce idan naka akan bashin ya haura nisabi, to sai ka dinga masa zakka. To kun ga yadda Imam Malik ya karkasa abubuwan. Babu zakatul urudi, babu zakkar kadarori. To kuma kadarori an kasa su kashi uku. Kadarori, akwai kadara da mutum yake da ita ta jin daɗi. Sai Allah ya maka arziki, kai katon gida mai 20 bedroom. Ko ba yi ba 20 bedroom? Yawwa, ko kai estate, kai da 'ya'yanka da matanka da zuriyarka da 'yan uwanka da danginka da bakinka da sauransu, duk kowa ya zo yana da guri 2 2 bedroom, 3 3 bedroom, 4 4 bedroom. Aka yi gida 100, aka kewaye, aka ce duk naka ne. Ka shiga ɗaya, matanka shiga, 'ya'yanka shiga ɗaya, duk wanda ya girma a bashi, duk wanda ya girma a bashi. To wannan gidajen sai aka kiyasta su za su yi miliyan 1000. Za ka yi musu zakka? Babu zakka, saboda baka siye su dan ka siyar ba, baka siye su dan ka juya ba, baka siye su dan ka yi tsada ka siyar ba, ka siye su ne dan ka ji daɗi. To wannan babu zakka. Sai kuma ka sake yin wani estate ɗin, shi kuma kace shi kuma wannan estate ɗin na yi shi ne a dinga karɓa haya muna ci ni da iyalina da muke ɗaya wancan estate ɗin. To wannan shi kuma duk sanda aka tattara kuɗin zakkar estate ɗin, ba estate ɗin za a wa zakka ba, kuɗin da aka tattara na hayar kowane gida miliyan 2, miliyan 2, gida 100 ne, sai aka yi karɓar miliyan 200 duk shekara. Saboda haka shi kuma wannan sai ka dinga musu zakkar kuɗin. Kaga wannan kuɗin ake karɓa, ba gidan za a siyar ba. Sai kuma kai wani estate ɗin na uku, shi kuma estate ɗin sai ka ce wannan kuma na siyarwa ne, kowa ya zo an siyan masa ya dinga biya a hankali, miliyan 10 ka biya shekara 2 ko 3. To kaga yanzu kana da estate uku. Na farko ba za ka yi masa zakka ba saboda naka ne na zama da jin daɗi da iyalanka. Na biyu, ba estate ɗin za ka yi zakka ba, kuɗin da ake samu a estate ɗin saboda haya ka bayar, kuɗin haya kuma sun ka tattara su sai ka yi musu zakka in sun kai nisabi. Shi kuma na uku, gidajen za a wa zakka saboda su kuma na siyarwa ne. Tunda na siyarwa ne, dole a lissafin gidajen nan guda 100 za su yi nawa gaba ɗaya, sai a buga su a lissafi saboda su kuma na siyarwa ne. Kaga bambanci tsakanin kadara ta mallaka da kadara ta haya da kadara ta juyawa da siyarwa, shine bambancin su. To su ne Imam Malik zai mana bayani a nan, dan a taƙaice dai kwakwalwar mu ta riko abin. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن زريق بن حيان وكان زريق Ala jawazi Misra, shi Zuraiku ɗin nan, ko Ruzaiku ko Zuraiku, ya kasance shine custom, shine aka ce jawaz. Jawaz dama custom kenan da Larabci, masu tare hanya, ko jawaz su ne immigration, ko immigration, masu jami'in shige da fice, shine ake kiran fasfo ma jawaz. To shine za suke tara hanya wajen shiga da fice. To shi yake kula da shige da fice daga Masar zuwa wata ƙasa. Fi zamanin Walid bin Abdul Malik, an naɗa shi wannan mukami na immigration a lokacin Walid bin Abdul Malik. Wa Sulaiman, haka ɗan uwansa Sulaiman shi ma ya naɗa shi wannan mukamin. Wa Umar bin Abdul Aziz, kaga yana da adalci kenan, mutane uku suka bashi. Fa zakara anna Umar bin Abdul Aziz kataba ilaihi, wataran Umar ya rubuta masa wasiƙa, anunzur man marra bika minal muslimin, tunda kana bakin boda, to duk musulmin da zai wuce ka duba ka ga nawa ya zo da shi, wato ana karɓan custom duty kenan. Fa khuz mimma zahara min amwalihim, ka karɓa daga abin da ya bayyana na dukiyarsu, mimma yudiruna, da abin da suke juyawa, min tijarati, na kasuwanci, tijarati, na kasuwanci, fi kulli 40 dinaran dinaran, ka dinga karɓar dinari ɗaya akan dinari 40. Fama na ƙasa, da kuma abin da ya ƙasa da haka, fa bi hisabi zalika, shi kuma sai ka shi ma gwargwado, hatta ya buluga 20 dinaran, har ya sakko ya zo dinari 20. Fa in naqasat thulusu dinarin, idan yayi ƙasa da 20, fada'aha, to kaka karɓa, kaka karɓi custom duty. Wala ta'khuz minha shay'an, kaka karɓi wani abu. Wa man marra bika min ahli dhimma, wanda kuma ya zo wucewa daga cikin kafiran amana, tunda akwai musulunci ba takura mutum, kowa sai ya musulunta. To shi yasa zaka iya samun gwamnatin musulunci a cikinta kuma akwai kafirai, suna kafircinsu, suna biyan revenue. Fa khuz mimma yudiruna min at-tijarati, su ma ka karɓi custom duty daga dukiyarsu, min kulli 20 dinaran dinaran, su kuma daga dinari 20 ka karɓi ɗaya. Fa ma na qasaba bi zabi zalika, abin da ya tawaye shi ma gwargwadon haka, hatta buluga asharata dananir, har ya kai 10. Fa in naqasar thulusa dinarin, in yayi ƙasa da dinare, sulusun dinare, fa da'aha, kaka karɓi komai. Wato in wanda yake ƙaramin kasuwanci ba a karɓar revenue a hannunsa. Ƙasa tana karɓar kuɗi ne daga masu arziki a gyara ƙasa, amma talakawa su ake gyara wandan su. Bisa kaga duk gwamnonin da suka ci waɗanda suke su ce sun yafe wa masu tallan gyaɗa da masu Adaidaita Sahu da masu kabu-kabu, duk waɗannan ka a karɓi revenue a hannunsu, saboda su kansu suna buƙatar a kula da su, a taimake su. To sai a ce an yafe musu. To shi yasa ya ce duk wanda jarinsa yake ƙasa da dubu, tun da rubu'u dinar kamar 100,000 kenan, duk wanda abin da yake juya bai kai 100,000 ba, ka a saurari ya biya wani abu. Wala ta'khudh minha shay'a waktub lahum fi ma bima ta'khudh minhum kitaban. In ka karɓi kuma revenue a hannunsu, to ka rubuta musu kuma receipt. Ila mislihi min al-hawl, sai wata shekarar. Wato revenue da sau ɗaya ake karɓa a shekara, ba wata wata ba ne, shekara shekara ne. Kuma sai ɗan kasuwa kaɗai, mai zaman banza sai dai a tashi shi tafi makaranta. Qala Malikun al'amru indana fi ma yudaru, cikin abin da ake juyawa, min al'urudi littijarati, na kadarorin kasuwanci, anna rajula ila saddaqa malahu, idan mutum ya riga yawa kuɗinsa zakka, thumma mashtara bihi ardan, sannan sai kadarori bazzan, kamar wato ya diddika, aw raqiqan, ko bayi, aw ma ashbaha zalika, ko makamancin haka, thumma ba'ahu, sannan ya siyar, qabla an yahula alaihi alhawlu, kafin shekara ta cika, fa innahu la yu'addi min zalika almali zakata, tunda ya riga ya zakka kafin ya juya wannan, sai wata shekara kuma, hatta ya hula alaihi alhawlu min yawmi saddaqahu, har sai wato shekara ta kewayo daga ranar da ya zakka, zai kuma yin zakka. Wa annahu in lam yabi zalika al-arda sinina, in ko bai siyar da wannan kadara ba har tsawon shekaru, lam tajib alaihi fi zalika min zalika al-ard zakatun, babu zakka a kansa a wannan kadarar har sai san da ya sai da ita. Wata kadara sai ta riƙe wuya, in aka ce duk shekara a mata zakka, sai zakka, sai kuɗin su ƙare a nan. Wa in tsala zamanuhu, ko zamani yayi tsawo, fa iza ba'ahu, idan ya sai da shi, fa laysa fihi illa zakatun wahidatun, zakka ɗaya zai. Qala Malikun al'amru indana fi rajuli yashtari bi dhahabi, mutumin da ya sai hindatan, ya sai alkama, Au tamran, ko ya sai dabino, au gairahuma, ko ya sai wake da dawa da masara, littijarati, na kasuwanci, suma yumsikuha, sannan ya ɓoye, hatta ya hula alaihi alhaulu, har shekara ta yi, thumma yabi'uha, sannan ya siyar, anna alaihi fiha zakata hina yabi'uha, zai fitar da zakka a lokacin da ya siyar, iza balaga samanuha, idan kuɗinta ya kai ma tajibu fihi zakatu, abin da zakka take zama wajibi. Walaysa zalika misal hasadi, ya ce wannan ba daidai yake da girbi ba, domin shi wa atu haqqahu yawm hasadi. Wanda ya sai masara buhu 1000, ai ba zai zakka dan ama mai masara yayi zakka, shin ya aje ba za a ce ya dinga zakka wannan masarar ba, amma an noma buhu 1000 yayi a lokacin zai fidda zakka. Ya suduhur rajulu min ardihi, da mutum ya girbe a gonarsa, wala mislal jazazi, ba kuma daidai yake da jadadi, kamar ka ce ka tsuntsunko dabino ko tsinko inibi ba. Akwai abin da girbe shi akwai abin da tsinko shi ake yi. Abin da yake da bishiya, ai ba bishiya ake kamar dabino, ai ba bishiya ake sarewa ba, amma masara fa ita bishiya ake sarewa. Ga shi ne bambanci tsakanin girbi da kuma tsinka. ‘Yan itace sai a ce tsinka, tsiro kuma ɗan abin nan gero ko sai a ce girbi. Haka ma muke cewa da Hausa, ko ya tafi tsinko dabino, ya tafi girbi masara. Qala Malikun wa ma kana min malin inda rajulin yudiruhu litijarati, wanda yake da kuɗin da yake juyawa yake kasuwanci, wala yanuddu li sahibihi minhu shay'un, amma uwar kuɗi ba ta zama a hannunsa, su yi wancan su yadda wancan, su yi wancan su yadda wancan, tajibu alai fihi zakatu, kuɗin da za su kai nisabi ba sa wanzuwa a hannunsa. Fa innahu yaj'alu lahu shahran min as-sanati, sai ya tsaye da wata guda a shekara, cewa duk shekara a tsaya a lissafi, sai ce a tsaya a lissafi wannan shekara za a fi watan zakka yayi, sai a yi lissafi. Min as-sanati yuqawwimu fihi ma kana indahu, sai ya kima abin da ke hannunsa min ardin na kadara littijarati na kasuwanci, wa yuhsi fihi, sai ya tantance ya ƙirga ma kana indahu min naqadin aw ainin, abin da yake hannunsa na kuɗi ko kuma wato ainihin kuɗin ko kuma lissafin kuɗin. Fa iza balaga zalika kulluhu ma tajibu fihi zakatu, idan ya kai nisabin zakka, fa innahu yuzakkihi, sai ya fidda zakka. Qala Malikun wa man tajara minal muslimin, wanda yake kasuwanci a cikin musulmi, wato shi musulmi baya zaman banza, ko ya tafi makaranta ko ya tafi kasuwa. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baza sahabbai, ya ce ku nemi ilimi, ku nemi kuɗi. Sai kwaɗayin biyu ya kama su, sai da kuɗi sai da ilimi. To sai wani ya ga in ya tafi kasuwa zai asarar makaranta, in ya tafi makaranta zai asarar kasuwa. To sai makoci mai rumfa lamba 4 da mai rumfa lamba 5 sai su haɗe rumfunan, sai ce kai zauna mana yau, ni in tafi makaranta in je in kwaso mana ilimi, kai kuma ka kwaso mana kuɗi. In yamma tai sai mu haɗu a majalisa, sai ka gaya min ribar nawa aka samu, ni kuma gaya maka hadisi nawa aka samu. Gobe sai a juya, gobe sai a juya, kai kuma sai ka tafi makaranta, ni kuma sai in tafi kasuwa. Haka Umar yake, Sayyidina Umar. So da haka cinikin da aka yi da yamma, me aka siya a rumfata, me aka siya a rumfarka, ribar da aka samu, sai ka zo ka ce alhamdulillah yau mun ci kaza, sai kuma ce alhamdulillah an samu hadisi kaza. Sai in karanta maka wannan karatun da na ɗauko, kai kuma sai ka bani wannan kuɗin ne. Wani kuma ya ƙasaita kasuwancin ya ƙarfi, ba zai iya zuwa makaranta ba. Shi kuma wannan karatun ya yi ƙarfi, ba zai iya zuwa kasuwa ba. To sai ɗan kasuwan ya ce kai na makarantar na ɗauki nauyinka, kullum sai ya zo sa maka albashi, kafa kai fashi makaranta na ɗauki nauyi. To an samu wani sahabi da wani sahabi, su kuma haka suka yi. Sai ran nan shi mai zuwa kasuwa sai yake wa mai zuwa makaranta gori, kai fa baka komai, ka ji shi da yake tsara addini, ba fa ka komai ne nake ɗaukar nauyinka. Sai suka je gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce la'allaka turzaqu bihi, la'allaka turzaq bihi, ya ce mai yiwa saboda shi Allah yake maka arziki, in ka daina bashi sai Allah ya toshe maka hanyar samu. Kaka ga kana taimakawa mai zuwa makaranta, in ka daina sai Allah ya masa arziki ta wata hanyar. To kun ga ashe musulmi dan neman kuɗi ne, dan neman ilimi ne. Ta amma yanzu kasuwanni sun fi cika fiye da makarantu. Yanzu nan da direban mu abin nan malam abin nan Anas ya dan kauce hanya, muka fada, shi yasa kuka ga mun abin nan muka shigo kwari.
Jama'a ne dandazo, mai turawa, mai ɗaukowa, mai tsallakawa. Mu tafi, wannan ya zo ya daki mota mu fam, ku yi gaba kai, wannan ya ƙara mana gudu, wannan ya kaza. Don muka gogoge mota kafin mu fito daga gurin. Ga wasu sun tuturo kura, wasu sun yi lodi. Kuma dama shigowa unguwan nan, in ka bari yamma ta yi, kai kana tahowa ne kuma dandazon al'umma suna fita. To ana ake samun karo. Shi sa majalisin nan ko dai da wani mutum zai dinga zuwa, ko kuma dai a yi ta haƙuri a ta haka. Amma dai da muka lissafa, in dai muka zo wajen fitowa daga ƙofar mata, in ta nan muka fito da wajen junction ɗin nan, wata ran sai ka zo ka tarar gurin ya samu gosulo. Masu fitowa suna son su shiga cikin gari, da masu fitowa suna son su fita, da waɗanda suke fitowa ta wajen hanyar stadium ɗin nan, sai ka tarar da gurin yayi wani irin gosulo, ya cushe. Wata ran kuma mun boyo ta cin kasuwar, shi kuma muka zo gadan nan, sai mu tarar nan ya cushe. In mun zo wannan kwanar kuma, wacce za a yi kwana a shigo nan jikin kasuwar Ƙofar Wambai, jikin masallaci nan, kasuwa nan, to nan kuma sai ka tarar rabin titin gaba ɗaya an kasa kaya a kai. A kan titin ake kasa kaya. So da aka ɗan hanyar da aka bari, in wani ya taho sai wani ya tsaya, wani zai wuce. In kuma ka ɗan yi haka, sai mutum ya ga za ka taka masa robobi, sai ya ta rigima. To amma kasuwa ana mata, masallaci da gurin karatu ana masa wannan? Sai ga mutum 100,000 a kasuwa, amma sai ka ga 1,000 a majalis. Ina dubu da gowar 100,000? Ko da yake akwai majalisosin da yawa, amma dai kasuwar ma ai a dai an fi cika gaskiya a kasuwa. Yace qala Malikun wa man tajara minal muslimina, wanda duk yake kasuwanci a cikin musulmi, wa man lam yatjur sawa'un, ya ce duk ɗaya ne, alai laisa alaihim illa sadaqatun wahidatun fi kulli amin. In dai akwai kuɗi, to za a dinga yin zakka ne sau ɗaya a shekara. Tajaru fihi aw lam yatjuru, kasuwanci kuɗin nan kana kasuwancin su ko baka kasuwancin su, duk shekara sai ka fitar da zakka. Babu ma ja fil kanzi, babun abin da ya zo cikin kanz, allazina yakunzuna dhahaba wal fiddata. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال سمعت عبد الله بن عمر وهو يسأل عن الكنز ما هو. Aka ce wallazina yakunzuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Me kanzun? Sai ya ce huwal malul lazi la yu'adda fihi zakatu. Duk kuɗinka in baka fidda zakata, sunansa kanzu, sai an maka azaba da shi. Amma in ka fidda zakka, to bai zama kanzu ba. Kenan wanda baya zakka dukiyarsa shine kanzu, wanda ya fidda zakka to kanzu ta wuce. Wannan shine fassara mai kyau. Wa haddathani an Malik an Abdullah bin Dinar an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairata annahu kana yaqul man kana indahu malun, duk wanda ya mallaki kuɗi, thumma lam yu'addi zakatahu, sannan baya zakka, muthila lahu yawmal qiyamati shuja'an, za a musanya masa kuɗin su zama kasur gumin maciji, su zama kumurci. Dukiyar da za ta zama bandir bandir, sai kowane bandir ya zama kumurci. Aqra, kumurcin ma mai sanko. Sun ce kumurci mai sanko shine saboda zafin dafin da ke jikinsa, duk sai kaga fatan nan ta koɗe, sai kaga kansa yayi fari kal, saboda guban da ke ciki bai samu ya tsattawa wani ba, sai ya sa nan ɗumin guban sai dinga rarake fatar, shine aqra. Lahu zabibatani, sannan mugun kumurci shine zaka gan shi mai kamar wani dishi-dishi guda biyu a saman idansa. Ka san shi idansa baya kiftawa, to dishi-dishin a haka suke sama, to yafi kowanne mugun dafi. Za ga ko wasa ake da maciji ba a wasa da shi. Yawwa, shi ma maciji ba kowanne ne na wasa ba, kuma masu wasa sun san na wasa, sun san wanda ba na wasa ba. Wani ne ya kira mai kaman mai wasa da maciji, maciji ya leko gidansa, shikenan sai ya kira mai wasa da maciji ya ce zo ya ɗauke masa macijin. Kai mai wasa da maciji, da ka leƙa kaga kalan macijin ba irin wata ƙila wanda za a kama ba ne, sai kai haka da hayaki, kai hayaki, sai kawai ka zo ka fita. Ya ce yaya? Ce na masa hayaki ya gudu. Ya ce a'a, ka kama shi da hannun ga ka fitar da shi, in ya dawo fa ya gudu ya tafi ina? Ina jin leƙa ya ga ba irin wanda yake kamuwa ba ne, sai ya ce masa ya masa hayaki ya tafi.
Sai ce a'a, ba haka muka yi da kai ba, kama maciji na ce kai, ba ka kore shi ban ya dawo fa ka masa hayaki ya tafi, in hayakin ya bace ya dawo, kaga baka yi aikin ka ba. Ka kamo shi in ga ka kama hannunsa kun yi waje, shine ni na san aikin kama maciji, amma ba hayaki ya gudu ba. To musila lahu, za a misalta masa ko za a sanya masa yawmal qiyamati shuja'an, kumurci, aqra, mai sanko, lahu zabibatani, yana da dishi dishi guda biyu, ya dulubuhu, kuma za su biyo ka bandir bandir din, za su zama cizai su biyo mutum da gudu suna saransa, wannan ya kama kumatu, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, suna ta cizon mutum yana ta ihu, suna ana kanzuka ana maluka, ni ne kuɗinka, ni ne dukiyarka da ka ifid da zakkan nan. Mutum yana ihu yana ya shiga uku ya lalace. Hatta yumkinahu ya ƙulu ana kanzuka ana maluka, ni ne kuɗinka, ni ne dukiyarka. To Allah ya tsare mu.
Amin. Ba da lada.
Wannan hadisi ya ruwaito shi a nan mawquf, amma Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin Kitabuz Zakati, babu ismu mani'iz zakati, babun alhakin da ke kan wanda baya fidda zakka. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Ya ba da lada.
نحمده ونستعينه ونستغفره. To a kira sallah ko?
Allah.